San shuhura da burge mutane. Kai, Allah ya jarabce mu da wannan musiba a zamanin nan. Kowa so yake sai an san shi. Kun san shuhura kuwa da masifar da take cikinta, wallahi ko ta alkhairi ce, kalubalen da yake cikinta ba kaɗan ba ne ba, ballantana wadda ta samu dan sharri. To mutane an wayi gari yanzu ba abin da ya shafe su, su kawai dai a san su. Ko me za su yi, su dai a san su. Su shiga cikin mutane a nuno su da yatsa a ce ga wance, ga wane. Duk wannan haukan da kuka ga suna yi, a ƙarshe me suke so? A san su. An ce wance ce, an ce wane ne. Duk abin da shedan ya zayyana musu sai su aikata saboda kawai su yi fice, su yi wani abu na musamman. Shi sa wani sai ya aikin rashin mutunci iyakar koli, wani sai ya aikin rashin kunya iyakar koli, wani ya yi aiki na hauka tuburan, abin da duk mai daidaitaccen hankali ba zai yi ba, amma shi zai yi saboda yana so ya yi, ya samu sanayya a cikin al'umma, a gane shi, a ce wane shi ne. Yau dai ya yi trending, bidiyon shi ya tafi viral, to shi kenan ya gama, ya cimma nasara. Da haka wannan hubbu shuhra din da hubbu tafa'ul da mutane suke so su samu na abin da ya shafi abubuwan da suke aikata a social media ya kai mutane da dama sun fada cikin da na sani da kuma ɗauko abubuwa waɗanda suke sun saba mawa addini saboda waccan manufa da ta riga ta rufe musu ido.